Sani Bello is from the esteemed queue and he has memorized the Quran in less than 1 year. A takbir for him. Do you know what is amazing? Our target for him is to memorize 40 hizbs. But he said that target is too small for him. And he ended up memorizing the entire Quran. Thank you, Hussein Sani Bello. Use the mic.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
التكبير.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Ubangiji ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla, hakika mun baiwa annabi Dawud falala daga gare mu, shine muka ba shi annabta, muka ba shi manzanci, aka sauka masa da littafin Zabura, sannan kuma Ubangiji ya ba shi baiwa wajen kere-kere a harkar rayuwar duniya kenan. Sai zanto ya san falan biyu, ya san addini kuma ya san rayuwa. Wannan ba karaman falala bace ba. Shine suke cewa ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal isyan fi ar-rajuli. Me ya kai kan duniya da lahira su haɗu ga mutum? A ce kai a harkar addini ka san yadda za ka alwala, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi ibadoji. Idan an zo harkar duniya kuma kai injiniya ne ko likita ne ko wani gogaggen ɗan siyasa ko hamshakin ɗan kasuwa ko wani sananne ta fuskar wata sana'a ta yau da gobe wanda ake buƙata dan a rayu. In mutum ya iya wannan to Allah ya tara masa alkhairi kenan. ولقد آتينا داود منا فضلا، mun baiwa annabi Dawud falla daga gare mu. Ya jibalu, ga cikin fadalar sai muka ba shi ibada. Ya jibalu, Allah ya tsawa ya ku duwatsu, awwidi ma'ahu, ku yi tasbihi tare da shi. Awwidi bi ma'ana sabbihi, wato ku yi tasbihi. Wa sakkarna lahu jibal kenan yusabbihuna, wato an hore masa wato duwatsu waɗanda suna tasbihi tare da shi. Wa tayr, haka duwatsu, haka kuma tsuntsaye ku yi tasbihi tare da Annabi Dawud alaihi salam. Wa alanna lahu alhadid, ko mun tausasa masa wato karafa, yana sarrafa ƙarfe irin yadda zaka iya sarrafa auduga, yayi duk abin da yake so da wannan ƙarfe din. Da muka sarrafa masa ƙarfe muka tausasa shi gare shi, ne muka ce da shi a ni'bal sabiqat. To sai ka je kai ta yin sulke sabiqat, a nan gurin na'at ne, man'ut din an shafe shi. A ni'mal duru'an sabiqat. Ai Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'at wa qil yajuz hasbuhu wa fi an-na'at yaqil. Ai tsakanin na'atu da man'ut kowanne ya halatta shafe shi dan uwansa ya wakilce shi, sai dai galibi an fi shafe man'ut a kawo na'at, amma a shafe na'at a ƙyale man'ut wannan shine kadan a larabci. Kaga a nan wurin animal sabiqatin, abin nufi animal duru'an sabiqatin, ka rinka yin sulke sabiqatin masu gamammiyar saka. Dole sai ka kaddara sulke, dai idan ka ce ka rinka yin masu gamammiyar saka su ne, Kaga ba za a gane ba. To kaga larabci kenan, dole in baka san ka'idar ba fasar Qur'ani sai ta wahala matuka. Wa qaddir fi sardi, kuma ka kaddara fi sardi wajen sakar da zaka yi ko wajen kirar da zaka yi. Ka san asar wato shine hada ƙarfe da ƙarfe din. Lokacin da mutum zai rigar saki ko zai sulke, a ko bukatan ka yi zobe nan, ka yi zobe nan, wannan zoben ka buɗe shi ka haɗe nan, ba sai su haɗu ba, wancan ma ka haɗe kan, shine fisar. Kaddara kowanne ya zanto daidai wa daida, daidai tsawon mutumin, daidai girmansa, daidai abin idan hular kwano ce kar ta yawa kar ta kaɗan, shine wa qaddir fi sardi. Wa amalu saliha, kuma kai ayyuka na gari. Bayan ka yi kira, kar kira ta hana ka sallah. Bayan ka yi dinki, kar dinki hana ka sallah, kar ya hana ka azumi, kar ya hana ka karatun Qur'ani ko zikiri. Bayan kai likita ne ka yi fida, kar fida ta hana ka sallah. Bayan kai dan siyasa ne ka je kamfen, kada zafin kamfen ya sa ka haɗa salloli gaba ɗaya lokaci guda. Bigairi kafin wala matarin. Lalle ko wata sallah ka yi ta akan lokacinta. Wa amalu salihan, wato kai aiki na gari, inni bima ta'maluna basir. Allah ce mu muna gani dangane da abin da kuke aikatawa.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman ar-riha, Annabi Sulaiman mun hore masa iska. Wannan iska da ita yake kaiwa ya komo cikin tafiye-tafiyensa daga ƙasar da yake zaune zuwa waɗansu ƙasashe. Guduwuha shaharun wa rawahuha shahr. Guduwuha, tafiyar da take da safe, shaharun, tsawon tafiyar wata ɗaya take yi inda a wani abin tafiya din ne daban. Wa rawahuha, tafiyar ta yamma kuma shaharun, wato tsawon tafiyar wata ɗaya ne. Abin nufi, tafiyar da wannan iska take da shi ta yi ne ɗaya, tafiya ce ta wata biyu. Wa asalna lahu ainal qitr, mun hore masa idaniya da suke bubbugar da alqitr, wato ainihin dalma, abin da idan ya tashi yin kira zai samu narkakken ruwa wanda zai haɗa ƙarfe da ƙarfe, idan sun bushe su haɗe da juna kenan. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, mun hore masa wani adadi na aljanu irin wanda suke aiki gaban sa bi izinin rabbihi, da izinin Ubangiji, ya sa su irin aikin da ya ga dama kuma tilas su yi. Allah ce wa man yazgh minhum an amrina, cikin su dukkan wanda ya kauce wa umarnin mu, nuzikuhu min azab as-sa'ir, za mu ɗanɗana masa azabar wuta, azaba ta sa'ir.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Su waɗannan aljanu ya amaluna lahu ma yasha'u, suna aikata masa duk abin da yake so su yi, min mahariba, na gine-gine. Maharib jam'i na mihrab. Idan an ce mihrab, waɗansu suna fassara shi da masallaci kadai, amma a ka'idar larabcin kalmar mihrab tana gaskatuwa akan masallaci, tana gaskatuwa akan koda ɗaki aka gina. Da haka suna gina masa duk abin da yake buƙata, min mahariba, na ɗakuna, yawan ɗakunan ibada ko ɗakunan hutawa. Wata masila, kuma suna masa timsal, shine mutum mutumi, mutum mutumi na zaki ko na doki ko na rago ko na menene yake buƙata dai su yi. In na sassakawa ne su sassaka, inda dutse za a yi, inda katako za a yi, in na zane ne kuma duk za su yi. Domin timsal yana iya gaskatuwa akan mutumi da aka yi shi da katako ko da dutse, yana iya gaskatuwa akan abin da zana shi aka yi. To kawai abin da zai kawo shine, mun sani cikin shari'ar mu an haramta yin zane in ba wata larura ta kama ba. An haramta yin hoto na mutum mutumi da ke ɗauke da hoton ɗan adam ko dukkan wani abu mai rai. Ka yi hoton doki, wato ka yi shi da katako ko ka yi shi da dutse, duk haramun ne, bai halatta ba. Kuma garin musulmi ma bai kamata a ga wannan ba. Kun ga katon round about da zaka shigo Maiduguri, za ga wani mutum akan doki, ya kamata ya rushe shi. Da wani round about ko mai kifi ko, ya kamata ya rushe shi. Ba ta dace ba garin musulunci a ga wannan. Amma kaga round about mai allo da bismillah, wannan yayi.
Inda za a yi hoton alkalami da korami duk ya halatta, babu laifi. Wannan ramzi ne dan ba abu ne mai rai ba, ko ba haka ba? To saboda haka mu a shari'ar mu an hana wannan. To me yasa Annabi Sulaiman yasa aljanu suke masa wannan? Shine waɗansu malamai ke cewa shi a shari'ar sa ba haramun ba ne yin wannan. Da haka dan aljanu sun yi masa babu laifi. Dama annabawa sun yi tarayya ne cikin abin da ya shafi aqida da tauhidi, amma cikin abin da ya shafi ayyuka da ibadoji akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wancan. Shi yasa Allah ke cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen ku mun sanya masa tsarin shari'a da tsarin ibada ko tsarin gudanar da rayuwarsa daga wancan annabi zuwa wancan. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifan, kuma suna yi masa jifan. Jifan jam'i ne na kalmar jufna ko jafna. Jafna shine akwashi. Suna yi masa akwashi kala kala. Kal jawabi, akusan fa manya manya, kal jawabi kamar tafki na ruwa, ko kamar ka ce kamar kwami na ruwa. An san kwami ko? Abinda ake sassaka da itace ana zuba ruwa a ciki dan wato ainihin shanu su sha ko abin nan, za ga babba. To haka za ga akusa manya manya ana yin su na gwaninta. Kako aljani zai abu ya abin zai kayatar matuƙa. Wa qudurir rasiyat, wa qudurin da tukwane rasiyatin wanda suke kafaffu akan kasa, ba sa bukatan wato murhun da za a dora a kansu. Tukunya ce tafi da gidanki, tana da kafarta, tana da kafafunta guda uku, kawai a kafa take. A nan za a zo a same ta a dafa, a ɗebe abin da za a ɗebe, a sake zuwa a same ta, ba sai an yi wanke an kife ta ba. Dan manya manya ne, shi yasa ma cikin waɗansu littattafan za ga suna siffanta cewa tukunyar wai wata tana da tsawo, wata ma sai an sa tsani kafin a leƙa me ke ciki. To duk dai wannan dai kasaitar mulki ne, ba wani abu ba. Dan in ka ji an ce an yi babbar tukunya, to lalle abin da za a dafa yana da yawa. In abin da aka dafa yana da yawa, to lalle waɗanda za su ma adadin su yana da yawa. Duk wanda ya wannan kuma to lalle akwai karamci tare da shi. An fahimta ko? Dan marowaci ba yadda za a yi babbar tukunya, yar karama zai daga shi sai matarsa sai ɗansa ɗaya, ko ba haka ba? Amma duk mai karamci za a ga babbar tukunya a gidansa dan ya dafa ko makwabta masu sau. To wannan shine kasaitar mulki na Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra. Ya kai Annabi Dawud, ya ku zurriyar gidan Annabi Dawud, ku aikata godiya tsakaninku da Ubangiji bisa ga wannan baiwa da ya muku. Idan an ce alu fulan, iyalan gidan wani a larabci, shi mai gidan yana shiga da sauran dukkan dangin gidan. Da haka idan an ce ala Dawud, kira ne zuwa ga Annabi Dawud da zurriyar gidansa har Sulaiman da sauran kowa da kowa kenan. Ku yi godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da Allah ya yi muku. Wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda ake samu suna yin godiya, in ji Allah ta'ala. To ka duba wannan kasaitar mulki, in ba kuma ta ba cikin suratul anbiya ma an faɗa wannan iska, wa li Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Wato iska wadda take ɗaukar shi daga Yaman ta kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis a ɗauke shi a kai shi Yaman cikin lokacin da yake buƙata. A can wani ya ce asifatan tajri bi amrihi. Cikin suratul Sad ya ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Rukha tana tafiya a hankali, asifa tana tafiya da gaggawa. To me yasa aka siffanta ta cewa tana sauri kuma tana tafiya a hankali, tare da cewa waɗannan ma'anoni ne guda biyu kishiyoyin juna? Sai malamai suka ce tana tafiya da gudu idan yana buƙata, a hankali idan yana buƙata, daidai da yake so, daidai speed din da yake buƙata haka za ta gudu kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai lokacin da za ta tashi a guje ne za ta tashi. Jirgi idan zai tashi ya speed din yake, ba yana karuwa da yawa ba saboda kima, amma in za ta sauka ba a hankali, shine rukha'an haythu asab. Washayatin kullu banna'in wa ghawwat, ga aljanu nan cikin su akwai injiniyoyi magina, wa ghawwat akwai masu yin iyo su yi nutso cikin ruwa su fito da ma'adanai da gwalagwalai dan ya zama makamashi na tattalin arziki. Wa akharina muqarranina fil asfad, wadansu aljanu kuma sun yi laifi an daure su an sa musu mari. Kashi kasaitar mulki, waye sai daure aljan in ba Annabi Sulaimanu ba? Babu. Allah ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Baiwa ce wannan kyauta muka baka, in ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka hana, sai me? Ko kai kyauta ko kai rowa, duk an halatta maka. Annabi Sulaiman kenan. Famnun aw amsik bi ghairi hisab.
To wannan kasaitar mulki, ka duba irin wannan mulki, ba wanda ko a mafarkinsa zai samu mulki irin wannan. Ka samu shugabancin kasa, ka samu minista, kwamishina, gwamnan jiha, chairman na local government, oh hop, ba dai kashi 1 cikin 1000 na Annabi Sulaiman ba. Kuma domin a nuna ba mulkin da zai dawwama, mai aya ta biyu za ta biyo, mai ayar da ke gaba wani sako take ɗauke da shi?
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ce falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da hukuncin mutuwa kansa cewa kwanansa sun kare, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna wa su aljanu mutuwar shi Annabi Sulaiman illa dabbatul ardi, sai dabbar kasa, wato ita ce gara, ta akulu min sa'ata, wadda ta zo ta cinye sandarsa da yake dogara da ita. Wato akwai ruwayoyi daga waɗansu salaf, Ibn Kasir ya kawo ta da waɗansu malamai, waɗansu malaman hadisi sun inganta wannan riwaya din, cewa abin da ya faru, Annabi Sulaiman alaihi salam wata itaciya ta tsiro a gidansa, ya tambaye ta ke wace irin itaciya ce? Ta ce ai ni ce itaciyar kaza. Me amfanin ki? Ta faɗa masa amfanin su. Sai ce ya Ubangiji, ina roƙonka ka ɓoye mutuwata ga aljanu kar su san na mutu, dan sauran 'yan adam su samu tabbacin cewa ba wanda ya san gaibu sai kai. Cikin ikon Allah sai aka umarce shi sai ya karyi wannan itaciyar da ta fito gidansa, sai ya yi sanda da ita. To ita ce idan aljanu na aiki a gona ko suna aikin gini ko suna masana'anta ko ana titi babba cikin gari, Annabi Sulaiman sai ya zo ya dogara yana kallon su. Dan shugaba in ya sa aiki ba ofis yake zo na bai sha AC, sai ya fito ya ga me ke faruwa. Haka Annabi Sulaiman yake, yana dogara da sanda, kaga a rana aiki kenan, ba ma wanda ya riƙe masa sandar, shi yake dogara da ita. Dan duk wanda ya taso ga Annabi Sulaiman sai a ce ai yana da yana sai aiki, ai na cikin matuwa. A taso a gan shi kamar za a huta, ba hutu ana ta yi. To sai Ubangiji ta'ala ya kaddara masa mutuwa a wannan yanayi, sai ya turo gara. An riga an ɗauke ran Annabi Sulaiman, ya riga ya mutu. Aljanu ba su sani ba, ballantana 'yan adam. Amma da sun waiwayo sun gan shi yana dogara cikin sanda, sai su ɗauka da ransa, shi ko ya riga ya mutu. Ba su farga ba, ba su gane ba har sai lokacin da gara ta zo ta cinye wannan sandar. Sai sanda ta faɗi, ta zame kenan, sai ya bingire ya faɗi. Shine Allah ke cewa falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da mutuwa a kansa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da su zuwa ga sanin ya mutu din, illa dabbatul ardi, sai gara, ta'kulu min sa'ata, wadda ta zo tana cin sandarsa. Al min sa'a ita ce al'asa. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyana jinnu, sai aljanu suka gane cewa ashe ya riga ya mutu kenan. Sai suka zo suna cewa allau kanu ya'lamun al-ghaib, inda a ce sun kasance sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaba maulakanciya ba. Da tuntuni kowa ya ajiye, ya je ya huta inuwa, ya ajiye kayan aiki, amma ba su san ya mutu ba sai suke ta aiki. Sai wannan ke nuna babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah ta'ala shi kadai. Kuma sai wannan ke nuna duk dai ƙarshen mulki, duk inda mulki ya bunkasa, to kuma ƙarshe za a zo a neme shi ne kuma a rasa. Shi yasa idan Allah ya baka mulki, godiya da zaka yi wa Allah bisa ga mulkin nan, sai kai adalci, ka samar wa mutane rayuwa mai kyau, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar ilimi, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar addini, ta kowace irin ɓangare. Ka dasa wani abin da koda bayan shekaru 100 za a rinka tuna ka. To wannan shine ribar mulki. Duk wanda ya samu wannan ya samu ribar mulki. Amma duk wanda ya samu mulki, yan maula, yan kanzagi, yan baranda, yan sai kai, in ba kai ba sai kaza, suka zo suka zagaye suka daidai shi, yayi kyauta a zuga shi, to wannan duk wanda suka zagaye shi ba fa masu kaunarsa ba ne ba. Wanda za su tsoratar da shi Ubangiji sai ga abin da ya kamata kai, ga abin da bai kamata kai ba, to wannan su ne ya kamata ya ja su a jika, su ne ko mutane na gari. Allah gane da masu mulki.